Babu gidan da ya kai gidan baba daraja. Duk gidan da ba gidan baba ba ne, ka kira shi a kurki.
Doka kuma ta hukuma da kuke gani, baba baya jin tsoronta ko ya take, sannan ko baya tsoron takata. Mu ke kafa dokoki, mu ke ɗaura mutane a kujeru, mu ke sauke su.
Gode ranka, Allah ya saka da alheri ranka.
Ni sunana Ibrahim Yamu Baba, ɗaya daga cikin 'ya'yan baba.
Baba tsaki da hatsi kun tantance, in ba samu ba kar da a ce za a yi rance. Ya mu dan baba idan na shigo kauce kauce.
Kuɗi da yaudara su ne makaman yaƙina. Babu wata 'ya mace a duniyan nan da ta isa na harba musu shi ba su yi tasiri a kanta ba.
Ni dai shanawa na iya takawa, ku zo ku yi dubawa, zane burgewa mai haka na duka.
Wa ya gaya mishi kowa ne zai iya tunkarar Anisha, 'yar autan baba, 'yar gidan baba, autarsu kuma shalilansu? If you have lost your mind, you get it back in a moment.
Auta ni ce gani, Anisha an ka kira ni, ba na san raini ina da aji in har kuka dube ni.
Ni ne Kamal Baba, shugaban wannan tafiya. Magana ta doka ce akan dukkan ku.
Mu ne 'ya'yan baba, Kamal aini ne babba, na kawo an karɓa, ban wasa da yaro ba, mun zo mu wake kallo.
Ni a wajena na ɗauka soyayya rayuwa ce, amma tun da kin ce ke a wajenki soyayya tsuntsuwa ce, duk bishiyar da tsuntsuwan nan ta hau sai na bi ta na sassare ta, saboda haka barin fara daga kan wannan bishiya.
A cikin tsaro babu yani a gudu ba mai kama ni, kowa ya taho ya gaida ni. Abul Tinkin, ni ne Abul Tinkin.
Babu damuwa ranka.
Ya kamata ka san cewa 'ya'yan baba su ne abokan baba, kuma su ne farin cikin baba.
Duk ƙasar nan ba mai faɗa a ji irin karan kai.
Duk wanda ya taɓa 'ya'yan baba ya taɓa baba.
Duk abin da kake so shi za a yi.
Duk wanda ya taɓa baba ya taɓa masifa.
Masu iya magana na cewa ilimi a ƙwaƙwalwa yake, haka hikima kuma a zuciya take. Haɗa soje guda da kuma aiki da su, wannan kam sai ɗan baiwa. Idan lissafin mai lissafi ici lissafi, a wani lokacin a lissafin nasa ake kada shi a lissafinsa. ‘Ya'yan Baba.
Hajiya, gaskiya lamarinki akwai gyara. Ai in nai haka na ci amanan mai gida na, Hajiya.
Ya kake faɗa wannan magana? Aure shekara 6 kenan. A ce ko ɓatan wata ban taɓa yi ba.
Sai dai su je Turai ko ƙasashen Larabawa ko kuma na Indiya su zaɓi wanda suke so su aura sannan su yi aure.
‘Ya'yan Baba. Mashirin shirin Kamal Baba, ɗaukar nauyin shirin Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Kwairo, sarkin samarin Tafa, bulaliyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba, wanda ya bada umarni Abubakar S. Shehu. ‘Ya'yan Baba. ‘Ya'yan Baba.
Ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince.
Ka koma gurin mama ne?
Na koma wajen mama, amma na yi da damar koma wajenta.
Ka yi nadama koma, me ya faru?
Mama fa haka ta ce za ta tsine mu.
Inna lillahi. A kan me to?
Akan sai na auri Siyama, na saki Hasina.
Lukman, al'amura kullum ƙara lalace masu ki. Ya kamata a ce kai wa kanka faɗa ka gano menene matsalar.
Ni fa Siyama ce matsalata, ita take dagula min lamarina.
Ta yaya ka san haka?
Wata irin ƙauna mama take mata, na rasa ya akai take mata wannan ƙaunar.
To Lukman, har in ka riga ka gane Siyama ce matsalarka, ya kamata ka aure ta don kai maganin wannan matsalar taka. Ni a shawarar da zan iya baka kenan.
Mama, ina cikin damuwa. Ina cikin kaɗaica na rashin kwanciyar hankali. Mama, ke kaɗai ce za ki iya kwantar min da hankali mama. Ki duba lamarin nan, mama, ki tausaya min halin da nake ciki.
Wai me yasa kika ishe ni da wannan magana ne? Ba za ki tashi ki je ki yi abin da yake da muhimmanci ba?
Ni wannan abin da nake yi mama ya fi min komai muhimmanci.
Yanzu ba za ki rabu da ni dai kenan ba da wannan magana, ba za ki rabu da ni ba.
Haba mama, yanzu in baki taimake ni ba wa zai taimake ni? Ba ni da wacce ta wuce ki. Mama, ke kaɗai nake gani a matsayin uwata nake jin daɗi. Ya kamata ki duba lamarin nan ki gani mama.
Aiki za ki taimaki kanki. Ki yi abin da na ce ki.
To mama, yanzu idan kika guje ni, wace inuwa zan shiga in ji sanyi a raina?
To, ya isa, ya isa. Zan yi tunani a kai.
Kai, gaskiya Lukman ya kai mara hankali. Ni zai watsa wa ƙasa a ido?
Mama, dan Allah ki yi haƙuri.
Haƙuri ɗaya ne yanzu ya auri Siyama sai a zauna lafiya.
Yanzu Siyama har ta zama taki?
Ƙwarai da gaske ta zama tawa. Domin Bahaushe ya cika gaida mai gaishe ka ko ba zai amsa ba. Wannan irin abin arziki gashi tun bata shiga gidansa ba kin gaba. Kin ga. Kin gani? Ita Hasina uwar mai ta taɓa tsina namun.
Wallahi mama ita ma tana ƙaunar ki.
Shi ne ce take ƙauna ta kin taɓa ganin abin sakace baki na daga na ce miki Hasina ce ta kawo shi gidan nan? To wannan yarinyar Siyama tun bata aure shi ba kin dai gani. Kullum ba ta gajiya. Ina ka ta aure shi?
Mama, kar fa ki jefa ɗanki cikin wani garari.
Ke ma na kusan saki a gararin. Yawwa. Ba iya garari ba har neman gari a gari sai na sa kun kai wasa akan yarinyar nan.
Azumi.
Ina.
Kina ji?
Ina jin ki ina.
Azumi.
Na'am.
Ki tsaye da hankalinki guri guda Azumi, ki natsu. Azumi, ki nemi mijin aure. Lukman ɗin nan fa ba fa aurenki zai ba.
Inna ke ma kin san bai da lafiya ne shi yasa bai zo ba. Amma yana samun sauƙi dole zai zo mana.
Azumi.
Inna.
Idan bai da lafiya, me yasa bai ɗora 'yan uwansa ba su rinka ɗan ziyartar gidan nan saboda ma'amala aurensa?
Eh?
Inna, rashin lafiya fa gaba take da komai. Ke kin san da lafiyan shi kalau dole zai zo mana. Ba inna.
Kin ga Azumi.
Ga nan.
Wannan yaron fa bari ki ji in gaya maki, ba fa tattalin ba auren ki zai ba. Ni in da ma yana buƙatar kuɗinsa sai mu maida mashi su. Amma dai a ce ya ɗauke ƙafarsa ma baya zuwa. Haba Azumi, wace irin rayuwa ce wannan? Kin ƙwallafa ranki akan yaron nan. Azumi, ya haƙuri.
To inna, ya za a ya taso ya zo mutumin da bai da lafiya? Kin san dole in ya samu sauƙi zai zo mana. Bai da lafiya zai yana kwanta gadon asibiti zai turo kuɗi ne ya zo a aure.
Azumi, karki mun faɗa. Allah baki haƙuri. Kin gane? Allah Ubangiji ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. Tunda ba kya son in faɗi laifinsa. Shikenan, kar ya zo. Ai ba wani abu ba ne, ba damuwa. Kin ji? Azumi. Azumi, ki haƙuri.
Na'am.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
To inna.
Lukman,
Amma
ina so in tambaye ka tsakaninka da Allah. Tsakaninka da Allah kar ka ɓoye mun komai. Dan Allah kana son Siyama?
Gaskiya ni Umma bana son ta.
To saboda me?
Saboda gaskiya in na aure ta za su dinga samun matsala da ita da Hasina. Kullum cikin rikici gaskiya Umma.
To nace in ka kama mata wani gida ba.
Gaskiya Umma ni ba zan iya riƙe mata biyu ba. Saboda ba zan iya adalci a tsakaninsu ba.
Eh haka ne. Gaskiya ne. To bari ka jin gaya maka. Ko ka shirya, ko baka shirya ba, ko da mutunci, ko babu, ko da sadaki, ko babu, ko da arziki, ko da tsiya, aure sai an ɗaura shi kuma sai ta shigo gidanka. Yawwa. Ka ji na gaya maka dai ko?
Usman Musa, da Allah yana so in tambaye ka ne game da Lukman. Saboda na san duk abin da ya shafi Lukman kana da sani akan shi.
Ta yaya aka kika san haka? Wanda ko tambayar ma baki min ba har kika san cewa na san ansar tambayar.
Saboda na san duk wani abin da yake ya shafi Lukman dole kana da sani akan shi kuma kana da tabbaci akan shi.
Kar ki sa haka a ranki. Domin kika sa haka a ranki akwai damuwa.
To saboda?
Saboda duk lokacin da kika tambaye ni wani abu akan Lukman, na rufe ki ban gaya miki ba. Za ki ga ban kyauta miki ba, kuma ina da tabbacin cewa nan gaba kaɗan za ki iya jin haushina.
Usman Musa, dan Allah me ka sani game da aurena ni da Lukman?
Ni dai abin da na sani tsakaninki da Lukman, ni dai na san Lukman yana son ki, kuma yana da burin aurenki. Amma har ga Allah ban san menene ya dakatar da magana aurenku da shi ba.
Ba wani wanda ya dakatar da magana aurena da Lukman sai matar shi. Amma ba komai. Na gode Usman.
Ni ma na gode, amma kamun ki wani abu, ki tsaya ki tabbatar da abin da yake tunani.
Me zai hana ki bani dama mu yi magana ta fahimtar juna da ke?
To ina jin ki.
Ki wa kanki adalci, mu ma kuma ki mana. Ki rabu da Lukman, in ya so Allah zai baki wani.
Saboda me?
Saboda ba auren ki zai yi ba.
Wai me yasa kuke ganin Lukman kaman ba zai aure ni ba?
Tuntuni ya ce zai aure ki, amma har yanzu bai zo gida ya yi magana ba.
Bayi da lafiya ne, amma in ya samu sauƙi zai zo, kuma na gaya ma inna haka.
Ƙarya yake Siyama, lafiyan shi ƙalau. Kawai ɓoye muke ba saboda ba auren ki zai yi.
Yana so na fa, amma idan biki yarda ba, ki min bincike ko ta ƙarƙashin ƙasa ne, idan kika gane baya so na, wallahi na miki alƙawari zan bar shi.
Shikenan zan yi. Idan har na gano ba son ki yake ba, Siyama za ki yi alƙawarin za ki rabu da shi har abada.
Na miki alƙawari.
To shikenan.
To amma in kin ga yadda mahaifiyarsa take so na ko, wallahi sai kin yi mamaki da ba za ki ce haka ba.
Shikenan. Ina na fito.
A'a, kin fito?
Eh wallahi inna.
To yaya kuka da ita?
To. Ta tabbatar min da Lukman zai aure ta. Na ce mata ta faɗa min hujjanta. Ta ce min in je in yi bincike ta ƙarƙashin ƙasa. Idan har Lukman bai aure ta ba, to ita kuma ta yi alƙawarin barin shi har abada.
Haka. To ke kuma dan Allah dan Annabi sai ki ƙoƙari wannan alƙawarin da kika ɗauka ki cika mata.
Tunda har ta bani dama inna, Ai dole ne na je na binciko me ke faruwa. Saboda ta faɗa min irin son da mahaifiyarsa take mata.
To kin san abin da za ki yi? To ki fara ta kan mahaifiyar. Sannan duk wani wanda yake gidan, shi ma sai ki rinka ɗan bincikarsa. Ki ji mai zai ce maki. Abokansa da yake hudda da su, sai ki ƙoƙari ki same su, sai ki ji ina yi dosa. Kina ji na?
Ina ji ina.
Yawwa.
Insha Allah zan yi ƙoƙarin yin haka.
Yawwa.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Lukman.
Usman.
Gajiya.
Babu gajiya.
Lukman, kai dai zaman gida ya aure ka, auren da babu saki.
To ya zan yi tunda an sa ni tsaka mai wuya.
Ai daga wajen Siyama nake. Na je take tambaya ta wai da gaske ne kana son ta yadda ya kamata? Sannan ta tambaye ni menene ya dakatar da magana auren ku.
Kuma kai ka ce mata me?
Na tabbatar mata da cewa lalle lalle kana son ta. Amma akan abin da ya dakatar da magana auren ku ne shine gaskiya ban ce mata komai akai ba.
Usman, mama ta kira ni. Mama ta ce ko na shirya ko ban shirya ba, ko da sadaki ko babu sadaki, ko da waliyai ko babu waliyai, ko da shaidu ko babu shaidu. Kai ka taɓa ganin inda aka yi wannan abun?
Lukman, ba haka take nufi ba. Tana so ta tabbatar maka da cewa lalle lalle auren nan sai an yi shi, ko kana so ko baka so. Shine abin da take nufi.
Kai ka fi kowa sanin Siyama da Hasina ba sa jituwa. To ta ya kake ganin za a zauna lafiya? Kai kanka ka san hankali na ba zai kwanta ba.
Yanzu Lukman, ka fi zaɓa farin cikin Hasina akan farin cikin mahaifiyarka? Ka fi so mahaifiyarka ta kasance cikin baƙin ciki kenan? To ni dai shawarar da zan baka, lalle ya kamata a ce ka yi abin da mahaifiyarka ta ce. Shine zaman lafiyarka da kwanciyar hankalinka. Shine shawara ta da kai.
Hasina, wai yaushe abubuwa za su daidaita ne? Yaushe za ki sa dangana a cikin zuciyarki? Ki aje magana tashin hankali tsakaninki da Siya.
Aisha Musa kenan. Ai magana tashin hankali ma bai taso ba. Kin fa san komai Aisha.
To sanar da ni.
Mace irin Siyama ba a mata a hankali. Saboda idan na sake ina ji ina gani za ta raba ni da mijina.
A'a Hasina, ba fa a zaƙewa akan namiji.
Ni na zake akan nawa.
Shi fa namiji idan ya sa kansa zai yi abu, idan har ya niyyar ƙara aure, ko za ki fashe sai dai ki fashe, amma sai ya ƙara aure. Gara ma ki kwantar da hankalinki.
Idan ina raye babu wanda ya isa ya aure mu miji ina kallo.
Ni dai ina baki shawara ki komai don ki kara aurenki, amma ban da faɗa.
Na shirya yin komai dangane akan mijina. In dai dan na kare shi ne. Aisha Musa, dan dai biki taɓa yin aure ba ne. Shi yasa kike faɗan haka. Amma da kin taɓa aure, ba za ki taɓa faɗan haka ba. Ba za ki taɓa so wata kina gidanki ba a kawo miki ita wallahi.
Haka ne Hasina, to idan kuma ƙaddarar mijinki auren mata biyu ne ba.
Kin ga, dan Allah ki daina wannan magana. Insha Allah ma ba haka ba ne.
Kin ga gobe za ni gurin kawunki da safe.
Mama, me zaki je ki yi?
Magana auren Lukman mana da Siyama.
Mama, ya amince zai aure ta ne?
Au sai ma ya amince za a yi auren? Ai tunda na amince ba na neman amincewarsa.
Mama, kar a zo a yi abin da za a yi da an sani daga baya.
Ke tsaya ki jinga ya miki Asiya. Ko ya yarda ko bai amince ba. Ko da sadaki ko babu, ko da waliyai ko babu, ko da shaidu ko babu, ko da arziki ko da tsiya, wallahi sai an yi auren nan tunda na shirya.
Mama, wai na ji ki shiru ne akan wannan magana, har yanzu baki ce min komai ba.
To Hasina, me zan ce miki ne? Me kike so in ce miki? Abin naku ne wallahi da akwai rikitarwa.
Mama, dan Allah kin ga kake ɗau wannan abun akan wani rikitarwa, ba komai ba ne. Duk abu mai sauƙi ne aka bi shi, ba komai mama.
Na san Hasina ba abin da ya gagara Allah. Dan muna zaton Allah zai warware mana wani abu kan mu kai kanmu inda kuma za mu shiga halaka.
To shikenan mama, ba komai insha Allah.
To Allah ya sa.
Amin.
To yanzu yaushe za ki koma?
Eh, za mu yi magana da shi.
Mun yi magana shi yadda muka yi. Insha Allah zan koma.
To shi kenan.
Hello?
Hello Hasina.
Me ke damunka?
Me kika ji?
Ji ne kamar baka da lafiya.
Kawai bana jin daɗi ne.
Me ke damunka?
To ni wai me ma baya damuna?
Baka ban amsa ba.
Kamar zazzaɓi, kamar ciwon kai, kamar mura.
To wanne ne daga ciki ke damunka?
Duk gaba ɗaya ne.
To ka dai sha magani ko?
Ni ciwo na ba na magani ba ne ba.
Ban gane ba. Akwai wani ciwo wanda ba yi da alaƙa da magani?
Gashi na yi?
Ai duk wani ciwo yana da alaƙa da asibiti. Don haka ka tafi asibiti.
Ni duk maganin da zan sha ba zai mun amfanin komai ba.
To saboda me?
Ke ce maganin lalurata, kuma ke ce maganin da zaki warkar mun da lalurata.
To dai albishirinka.
Goro.
Mama ta amince in koma.
Da gaske?
Da gaske. Sosai ma?
To ki bari zan je in samu mama mu yi magana. In ya so zan kira ki daga baya.
To shi kenan. Allah na gode maka.
Gaskiya dai na yi mamaki, amma dai Allah ya sa lafiya.
Lafiya ƙalau, magana ce akan Siyama.
Wani abu ne ya faru?
Eh, akan abokinka Lukman ne.
Ina ji.
Na san ka san wani abu da yake faruwa tsakaninsu da Siyama ko?
Na dai san wasu daga ciki, amma gaskiya ba duka ba.
Dan Allah ina son ka gaya min gaskiya. Da gaske kuma yana son Siyama?
Ni dai a sanin da na yau Lukman, gaskiya yana son Siyama kuma yana da burin aurenta.
To amma me yasa ya gagara aurenta?
Wannan dai gaskiya shine bani da sani akai.
To shikenan, nagode.
Ni ma nagode. Sai an jima.
Siyama kenan. Yau dai na ganki ba yadda na saba ganin ki ba.
To ya kika saba gani na?
Kullum ina ganin ki cikin damuwa, amma dai yau na ganki dai babu damuwa.
Ke ko ba dole zan yi farin ciki ba? Zan koma gidan mijina?
Au, da gaske dan girman Allah?
Wallahi da gaske.
Caɓin jan, amma gaskiya na miki murna.
Saboda na fuskanci wannan tsinanniyar yarinya in ba koma ne gidan mijina ba, to wallahi matsaloli za su yi yawa.
Wa fa, Siyama?
Eh mana, Siyama mana.
Hasina kenan. Siyama fa tana da hatsarin gaske. Don wallahi idan ba da gaske kika yi ba, sai ta sa kin ɗaura hannu a ka.
Ai shi isa da na zo na natsi tsam da raina na ce kai, gwara in koma gidan mijina. Idan na koma gidan mijina duk abin da za a yi zai yi da sauƙi, ina gidan shi. Shi isa na tattara ina ina gobe insha Allahu zan koma gidan mijina. Duk rashin jin daɗin gidan mijin wallahi gwara shi sau 100 da zaman gida. Zaman gida fa babu daɗi fa.
Ya dafi miki gaskiya.
Wallahi shi isa ta gani yanzu ma gobe insha Allahu zan tafi.
Da garin?
Gari gashi nan muna ciki, daga ina haka?
Wallahi kin ga naje gidan Hasina, da gidan Hasina nake.
Lafiya dai ku?
Lafiya kalau, kawai dai naje zumunci ne.
Ya Hasinan fa?
Wallahi lafiyar ta kalau, kin ga yanzu nan ma take gaya min wai za ta koma gidan Lukman.
Da gaske ko wasa?
Da gaske mana, za ta gaya min ƙarya ne? Na ga ma za ta shirye-shiryen kayanta.
Sun shirya kenan.
Ke ma dai zancen kike so, an ce mai tana ta shirye-shiryen kayanta kuma kina ƙara mai da hannun agogo baya?
To Allah ya kyauta, ni bari in wuce.
Amin, ni ma kin ga na tafi.
Mun yi shawara da ke, ina jiran amsar ki na ji shiru.
Wace magana kenan?
A maganan auren Lukman mana.
Ina da wata shawara mama.
Shawarar me?
Game da auren nan.
Ina jin ki.
Mama, ban ce kar a yi auren nan ba, amma me zai hana a samu kowane daidaito a tsakanin auren nan?
Na farko dai Siyama ta amince tana son Lukman, shi kuma na isa da shi, to wani daidaito zan nema?
Yaya Lukman zai iya turje miki ba don ƙin biyayya ba.
Lukman ɗin banza, Lukman ɗin wofi, ya turje mawa.
Haba mama.
Ai na rantse da Allah a wannan karan idan har ya turje min sai ya ga bacin raina.
Manya. Kaman dai akwai labari, kaman da labari kika zo ko? Ƙurin ƙus dai in ji masu tatsuniya.
Ban na sha.
Hasina dai za ta koma gidan Lukman.
Ke wa ya gaya miki?
Yanzu nan muka haɗu da Zubaida akan hanya take bani labari.
To ita Zubaidan wa ya gaya mata da har kika yadda da ita?
Daga gidan su Hasinan take, Hasina ce ta gaya mata.
Gaskiya akwai matsala.
To bari ki ji in faɗa miki. Kada ki sake ki bari wani abu ya tare miki gaba har ya katse miki hanzari. Hankalinki za ki mayar akan abin da ke so ki, ke dai kawai ki tabbatar da cewa kin zama matarsa shine kawai damuwanki.
To abin da za a yi kenan ƙawata.
A to gwara dai ki mai da hankali saboda shi kaɗai ne makamin da ya rage miki wanda za ki yaƙe ta da shi.
Wai Hasina, yaya maganar kuma ki ne? Kun yi magana ne da Lukman?
Eh mama, na kira shi sai ya ce min zai je samu mahaifiyar shi da yanda suka yi sai gaya min.
Mahaifiyarsa?
Eh mana. Mama, ya na cikin yi shiru?
Ya dai? Hasina, anya mahaifiyar nan tashi za ta bari ya mai da ke gidansa kuwa?
Mama, kake da insha Allah babu abin da zai faru.
To, ai kar ki manta da abin da ta zo ta gidan nan ta yi mana ne.
Na sani. Amma in Allah ya da wannan ba matsala ba ne. Insha Allahu kar ki damu, ba zai kuma zama matsala ba.
To Allah ya sa.
Amin ya Allah, sai kawai dai shi nake jira in jiya suka yi sai in koma gida.
To shi kenan, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin mama, amin.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Lafiya da kake unguwanmu?
Lafiya ba lafiya ba.
Me ya faru?
Ka sani na gaya a gida cewar zaka turo kuma baka turo ba, ko lafiya?
Rashin turowa ta wallahi abubuwa ne suka min yawa, amma na san zaki min uzuri.
Kaga, ni fa yan aure na ne ba za ka yi ba, kawai ka gaya min.
Ke ma kin san ina son ki, wannan rashin turowa ta wani abu ne daga Allah.
To in kana so na ka aure ni mana.
Ba za ki gane ba. Amma ki bani kwana 2 zan zo gidanku mu yi magana.
Amma da gaske ne Hasina za ta dawo gidan nan?
Eh, da gaske ne za ta dawo, amma ni fa gaskiya ba a san raina za ta dawo ba.
Sannu Hasiya.
Yawa sannu.
Lafiya kuwa?
Wani abu kika gani ne?
Gani ne kaman ina miki magana ba kya son ansawa.
Kin hura wutar fitina a gidanmu, ta ya ba zan canza miki ba?
Wace irin wutar fitina na hura kenan?
Tarayya ki da Yaya Lukman gaba ɗaya ta hargitsa mana gida, ta jefa mu cikin damuwa da tashin hankali.
Da kin fahimci ba ita ta gayyaci Lukman cikin rayuwarta ba. Kaddara ce, da baki ji haushinta ba.
Ba ruwan kaddara, sai dai son zuciya.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani.